إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo sun tabbata ga Allah Ubangijin sammai da ƙasai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da alayensa da sahabbansa da kuma sauran muminai. Masu kallon mu a wannan kafa tamu ta Salaha Media TV, a yau ne za mu fara karanto muku littafin nan mai suna Haramtattun Cinikayya a Musulunci guda 60, wanda babban malaminmu ya wallafa, Dr. Jamilu Yusuf Zarewa na Cibiyar Nazarin Shari'ar Musulunci da ke Ahmadu Bello University Zaria. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon rai. Za mu fara ne daga shimfiɗar da malaminmu ya wallafa, wato cinikayya a Musulunci. Abin da ake nufi da cinikayya a Musulunci shine canza dukiya daga wata dukiyar ta hanyar yarjejeniya. Cinikayya tana iya kasancewa ta hanyar ba da wani abu ka amshi wani abun daban, kamar mutum ya baka kuɗi sai ka ba shi riga. Kuma tana iya kasancewa ta hanyar ba da wani abu don amfanuwa da wani abun, kamar mutum ya ba da kuɗi sai ya hau mota. Hakanan cinikayya tana iya kasancewa ta hanyar ka amfanar kai ma a amfane ka da wani abun daban, kamar yadda Annabi Musa ya yi ƙodago har na tsawon shekara 10, shi kuma aka aura masa mata a matsayin ladan aikinsa. Allah ya shar'anta cinikayya ne saboda a tabbatar da kowa ya samu abin da yake buƙata a rayuwarsa ta yau da kullum. Saboda in har ba a halatta cinikayya ba, to mutane za su shiga ruɗani, domin kuwa mai ƙarfi zai ƙwata daga gurin wanda bai da ƙarfi. Don haka aka halatta saye da sayarwa don a yalwata wa mutane su samu abin da suke so. Shari'ar Musulunci ta yi umarni da neman halal da kuma yin dogaro da shi, kamar yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa, ɗayanku ya yi sammako, ya yo ice a bayansa, ya yi sadaka da shi, ya kuma wadatu daga mutane, shi ya fi masa alkhairi da ya tambayi mutum ya ba shi ko ya hana shi. Hannun da yake bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. Ka fara daga wanda kake ɗaukar nauyi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, to idan kun taso daga sallar Juma'a, ku watsu a bayan ƙasa, ku nema daga falalar Ubangijinku. Rukunan cinikayya guda biyar ne kacal. Na ɗaya, mai saye. Na biyu, mai sayarwa. Uku, dukiyar da za a saya. Na huɗu, kayan da za a saya da ita. Na biyar, tsigar lafazin da za a gudanar da shi. Za mu dakata a nan. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu zama na gaba, za mu tashi ne akan sharuɗan cinikayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.